Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, wanda insha Allahu za a ji yacca ta shahararren malamin addinin musulunci nan wato a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai ci gaba da tafsirinsa na Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumin Ramadana, wanda insha Allahu wannan zama wannan shine rana na 9 ga azumin Ramadana da za mu saurara na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. A yi mana afuwa, kwana biyu muna ɗan yin latti, amma insha Allah tabaraka wa ta'ala da abin da ya shige za mu ƙara ciki tashi a cikin lokutan da muke da shi. Mala ya ja mana ayoyi har wanda muka fassara su jiya.
To amma dai ayar da za mu tashi akan aya ta 165. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana magana akan abubuwan da suke sa a gane shi, halittunsa, yadda malamai masana Allah suka ce shi Allah Tabaraka wa ta'ala baka ganin sa, amma akwai abubuwan da kuma in ka kalle su za su nuna maka akwai Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ka kalli halittunsa. Kaman sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Idan ka lura da halittan sama, halittan ƙasa da abin da yake tsakaninsu, ayoyi ne wanda suke gwada maka akwai Allah. To Allah ya jawo hankalin Qurayshawa, kafiran Makka, dan su yadda akwai Allah, sai yake kawo cewan wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane, daga cikin kafirai akwai man yattakhizuna, akwai wanda suke roƙon wato min dunillahi, koma bayan Allah, andadan, wasu gumaka, su mai da su shine kishiyoyin Allah. Yuhibbunahum, suna son wannan gumakan nasu, suna bauta musu, ka hubbillah, irin yadda ya kamata a ce Allah suke so ba wannan gumakan ba. Amma wallazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashaddu hubban lillah, su zaka gansu suna tsananin san Allah ne tabaraka wa ta'ala. Walau yara alladhina zalamu iz yarawna al'azaba, da a ce kafirai da suka kafurta suka zalunci kansu za su ga azabar da Allah ya tanada musu a ranar kiyama, in sun ga wannan azaban a lokacin zaka ji suna cewa annal quwwata lillahi jami'a, yanzu kan bamu da ƙarfi, bamu da wayo, bamu da bara, duk ƙarfi na Allah ne. Wa anna Allah shadidul azab, lallai yanzu mun tabbatar Allah mai yawan azaba ne tabaraka wa ta'ala. To wannan ayat tana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya jarrabu wasu musulmai da su. Za ku ga wato mutum zai ɗauki wannan aya, aya ce da take koyar da tauhidi, amma kuma abin takaici wasu sai su ɗauke ta sai su ajiye ta akan musulmai, ko su ajiye ta ma su ce akwai malamin da na taba ji ya ja wannan ayan sai ya ajiye ta akan sayyidina Rasulullahi, cewan Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke riƙan gumaka koma bayan Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Sai ya ce to yanzu mutane haka zaka ga sun ɗauki annabi. Abin da aka kasa ganewa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu sunansa san Allah daban, sunansa san manzon Allah daban, babu wannan, ba biyu ba ne. Kana rabawa kai shirka. In ka so Allah mubasharatan ka so annabi, in ka so annabi mubasharatan ka so Allah. Saboda zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu so shi ba sai dan kasancewansa rasulullahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ka ce yanzu misali ɗakin Kaaba, ba muna son ɗakin Kaaba ba? Dan me muke son ɗakin Kaaba? Li'annahu Baitullahi, saboda ɗakin Allah ne. Amma inda ba da haka ba, inda ba da ɗakin Kaaba bai ɗakin Allah ba ne, bai da bambanci da wannan ginin gurin, ba haka ba ne? Me yasa muke son wannan alƙur'anin? Saboda kawai fefofin cikinsa ne da kuma kyansa, ko kuma a saboda wani abu a cikinsa sunan shi kalamullahi, zancen Allah. Kaga in ka so shi saboda Allah ka so shi. To don haka me yasa muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda li'annahu rasulullahi, saboda manzon Allah annabin Allah ne. So na ga ɗakin Ka'aba san Allah ne, so na ga alƙur'ani san Allah ne, so na ga manzon Allah fa san Allah ne. Da haka wa minan nasi man yattakhiduna min duni, ba a cewa wai ka ce akwai san annabi daban akwai san Allah, da abu ɗaya ne. Sai sa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna san Allah, sai Allah ya ce to fattabi'uni, sai ka riƙe annabi. In ganka ka riƙe annabi, Allah ya ce to idan na ganka da annabi yuhibbukumullah. Haka kuma biyayya wa annabi shine biyayya wa Allah, san annabi shine san Allah. Adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi annabi. Fa in tudi'uhu tatadu, in kun bi manzo Allah za ku shirya, saboda bin manzo Allah bin Allah ne. To shine Allah ya ce a nan wa minan nasi, ana magana ne akan masu bautan gunki zalla. Ko da shehunai da zaka ji ana cewa muna son shehunan mu Shehu Tijjani, muna son Shehu Ibrahim, muna son kaza, zaka samu shehunan ai ba wai muna son su saboda wani abu ba ne. Me yasa muke son Shehu Tijjani? Saboda waliyin Allah ne, jikan annabi ne. Ashe kaga ta yanda soyayya ya samu asali. Me yasa muke son Shehu Ibrahim? Saboda Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. San zaka ga ba saboda zatin sa ba ne, saboda Allah da manzon Allah ne. Daga ga abin ya koma kan Allah da annabi. To shine Allah ya ce ba a ɗauko ayoyin da suka sauka. Yana daga cikin sifan khawarij, yadda sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce qasadu ila ayatin nazalat fil kuffari fajaluha alal muslimina. Sifofin khawarij sukan dubi ayar da ta sauka akan kafirai sai su ajiye ta kuma akan musulmai.
To wa minan nasi, daga cikin kafirai, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke riƙon koma bayan Allah su riƙi kishiyoyi, yuhibbunahum, suna son su ga hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu, amma fa wanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, wannan su suka fi tsananin soyayya, nuna soyayya wa Allah. Walau yara alladhina zalamu, da a ce kafiran da suka zalunci kansu za su ga, iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azabar Allah, annal quwwata lillahi jami'a, a lokacin za su tabbatar duk ƙarfi na Allah ne, wa anna Allah shadidul iqab, a lokacin azab, a lokacin za su tabbatar Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsananin azaba ne. Allah ya tsare mu daga ita.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istabarra alladhina taba'u min alladhina tubi'u, ko istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijin minan nar. Allah ya ce a ranar kiyama, ran da Allah ya tara dukkan halittu gaba ɗaya, yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga aljanna. To kafiran da suke cikin wuta, waɗannan kafiran da suke bautan gumaka, suka bi shedan, suka bi wanda suka juyar da su daga kin bin manzo Allah. Allah ya ce to a lokacin istabarra alladhina tubi'u, su shugabannin kafirci da aka yi ta bin su ana bauta musu da gumakan da shedanin da ma mutane da aljanu da hadda mala'iku ma, a lokacin da akwai masu bautan mala'iku. To istabarra alladhina tubi'u, lokacin duk wanda aka bauta mai zai ce wallahi ni ba ruwana, ni ban sa ku ku bauta mun ba, ban yadda ana bautan wani ba ba Allah ba. Min alladhina taba'u, za su barrantar da kansu daga wanda suke bin su akan shirka, saboda mai wara'ul azaba, sun ga azaban Allah kirikiri. Wa taqatta'at bihimul asbab, lokacin malam duk wani wayan su ya kare, sun zamanto jugun jugun. Su wanda aka bautawan suna cewa ba ruwanmu, su kuma suna cewa wallahi ku kuka sa mu bauta muku. Wa qala alladhina taba'u, su waɗanda suka bi shaidanu suka bauta wa gumaka za su ce law anna lana karratan, ina ma a ce za mu samu dama a ƙara komar da mu duniya, Allah ga komar da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mu kuɓutar da kanmu mu ce ba ruwanmu daga waɗannan mutanen da muka bauta musu a farko, kama tabarra'u minna, kaman yadda yau su ma suka ce ba ruwansu da mu. Kazalika, to kaga ya rasulullahi, hakan nan da muka gaya maka, yurihimullahu a amalahum, haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna musu munanan aikin su, hasaratin alaihim, ya zaman tona dama a kansu, wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma har abada ba za su taba fita daga cikin wuta ba. Su mala'ikun da suka aka bauta musu, zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Qasas yana cewa su mala'ikun suna cewa tabarrana ilaika, Allah mun kuɓutar da kanmu a gurin ka, ma kanu iyana ya abudu, mu Allah ba mu suke bautawa ba. A wani guri cikin suratu Saba zaka ji suna cewa subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya abuduna aljinna. Tsarki ya tabbata Allah, kai ne waliyin mu, majibincin al'amarin mu, Allah ka sani aljanu suke bautawa ba mu suke bautawa ba. Aksarun bi mu'minun, kuma yawanci da aljanu suka yi imani. Su ma aljanun kuma sai su fito su ce ƙarya ne, ba mu ake bautawa ba Allah, san zuciyarsu suke bautawa. To Allah haka shedan shi kansa oga kwata kwata din zaka ji ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaikum min sultan. Shaytan zai ce Allah ya muku alkawari na gaskiya, ya nuna ku bi manzon Allah, ku bauta masa shi shi kadai, kuka saba, ni kuma na yau dare ku ne muku alkawarin ƙarya, kuka yadda kuka bi ni. Yace to ni fa ba wani laifi illa an da autu kun fastajabtum li, kiran ku nai ku kuma kuka amsa min, fala talumuni, dan haka kar ku zarge ni, walumu anfusakum, yau ku zargi kanku. To kaga shi ma ya kuɓuta daga dukkan kafiran da ake bautawa. To a nan ne yan uwa Allah tabaraka ta'ala zai tara su sai gaya musu cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Duk aikin da suka yi gaba ɗaya sai Allah tabaraka ta'ala ya ce mu tattaro shi, fajalnahu haba'an mansura, sai mu mai da shi kaman wato iska ta ɗebo ƙura kawai an watsa shi, ba su da wani ladan aiki.
Da haka shirka ba ƙaramin abu ba ne. Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa wato wa ashkuru rabbi alhamal abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'un min ash-shirki. Shehu Ibrahim yana cewa wa ashkuru rabbi, ina godewa Allah, alhamal abda rushdahu, Allah ya kinsa min shiriyarsa a zuciyana, fa asgaru atba'i, dan ƙarami daga cikin almajirai na, ji Shehu Ibrahim, bari'un min shirki, ya kuɓuta daga shirka. To daga nan ne zaka ga hakikan maganar Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya faɗa cikin Jawahirur Rasail, wanda Maulana Shawul Fati al-Yarwawi ya tara. Shehu Ibrahim ya ce muridi na fa yana wuyan samuwa kaman wuyan samuwar jan zinari a tsakaninku. To da haka ba kasancewan kana da awan kana son Shehu Ibrahim kana kaza ba, amma kullum a kama ka sai dai ka ɗebo wannan ƙaryar ka yaɓa, ka ɗebo wannan ƙaryar ka faɗa, kuma kana da awan kana bin Shehu Ibrahim. Inda gaske kana bin Shehu Ibrahim, to akwai almajiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu wanda suna nan, ya kamata mu ga kana tafiya irin kwatankwacin su. Yau waɗannan shugunan da suka rage mana wanda sun rayu da Shehu Ibrahim, gashi muna kallon su, kamar irin Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi. Mu ganka ka tsaya akan irin kadamin sa, kaga sauran duk khalifofi ne. To amma su ga su wanda sun karɓa, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya lamunce masa, ya ce ya faɗa abu, in ya faɗa abu da bakinsa, to Shehu Ibrahim ya ce ni na faɗa, sai sake kiransa da lisanul faiza. To kai ma mu ganka in yanda Shehu Dahiru Usman Bauchi yake ɗin nan, yanda yake tafiya akan bin Allah, bin manzon Allah, Qur'ani, sunnar Manzon Allah, in mun ga ka tsaya ka ga mun san kai almajirin Shehu Ibrahim. Ga Maulan Sharif Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu, idan mun ga ka tsaya akan irin tafarkin sa, bin Allah, bin manzo Allah, alqur'ani, riko da sunnar manzo Allah, to a nan za mu iya yadda kana bin Shehu Ibrahim. Amma Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ko da Sharif Ibrahim Sale sun yi nan, kai kuma kayi nan, kuma ka zo kana da awan san Shehu Ibrahim, wannan kawai kana cutan kanka ne. Kuma in har ka zama na cewa kai kana faɗan kai ma Shehu Ibrahim zaka bauta, to ka sani ka faɗa cikin wannan aya. Yanda in an je lahira mala'iku suka ce Allah masu bauta mana ba ruwanmu da su, Shehu Ibrahim shi ma zai tashi ya ce ba ruwansa da kai. Kamar yadda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa, ya ce fa asgaru atba'i bari'un min shirki, dan ƙaramin almajiri na ba ruwansa da shirka. Da haka wannan abun, yadda an ce wani mutum ne yana tsaye a bakin titi, sai Shehu Ibrahim ya zo sai ya ɗauke shi, sai da ya ji daɗi Shehu ya rage masa hanya a cikin mota, sai ya ce da Shehu ya kai shi gurin da zai je ya sauƙaƙa, ya ce Shehu na ji daɗi, na ji daɗi Shehu Ibrahim wallahi da ka rage min hanya, ina roƙon in mun je lahira ma da Allah Shehu an ganna a rage min hanya. To Shehu Ibrahim ya ce to in ganka akan hanya ma a can yanda na ganka akan hanya a nan, in ganka akan hanya ma na sai Shehu ya ganka akan hanya, ba wani baka da uzuri a gurin Allah ka zo kana faɗan maganganu na iskanci akan Shehu Ibrahim. Annabi Isa an gaya masa wannan, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Annabi Isa kai kace wa mutane su bauta maka, Annabi Isa zai kore, zai ce ba shi ba ne. Yanda dan uwan mu Malam Munir yake faɗa ne, da haka mutane su fahimta Shehu Ibrahim iri uku ne. Akwai Shehu Ibrahim na yan faiza, mu masu bautan Allah da bautan da san annabi da bin annabi sau da kafa, wannan akwai Shehu Ibrahim ɗinsu. Akwai Shehu Ibrahim kuma na yan hakika, wasu mutane ne kawai zindiƙai wanda sun halatta wa kansu iskanci, sai su dinga danganta kansu da Shehu Ibrahim. To su ma nan suna da Shehu Ibrahim ɗinsu, ba irin namu ba, haka ne ko? Sannan akwai Shehu Ibrahim kashi uku da ya kawo. To ala ayyi halin Shehu Ibrahim ɗin da muka sani shine wanda yake cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In annabi yayi gabar ya ce gabar nake yi, in ba annabi. In manzo Allah ya tsaya, Shehu Ibrahim ya ce bana tsayuwa, ya ce tamassak, ka riƙe aziyalin nabi, wato gezzan manzo Allah, mutabi'an mazahibahu, kana bin annabi, wal muhdathatu falala, duk abin da annabi bai yi ba kar ka sa kanka a ciki. Wannan shine Shehu Ibrahim din mu. Shehu Ibrahim ya ce ayan nasu, ya ku mutane, khallul hazala, ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku ba annabi Muhammadu, fa illa tarawni dara jadda bara'i, in ba ku ba annabi ba za ku ga ba ruwana da ku. To da haka duk wanda aka ga ya fito yana yin wani iskanci, yana danganta kansa da Shehu Ibrahim, amma yana aikin da zai saba wa shari'ar manzo Allah, to Shehu Ibrahim bari'un minhu, mu almajiran Shehu bari'un minhu. Kuma muna ba da kwatance duk wanda yake son ya ga cikakkun almajiran Shehu Ibrahim wanda suka rage mana yanzu, sauran khalifofi ne. To a shehunan da suka rage wanda suka rayu da Shehu, ka kalli Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, har yau Shehu ya kai matakin da a yanzu za mu zo mu karanta ayan azumi a gaba, ya kai matakin da ko sallah ko azumi an kai ana iya ɗauke musu saboda halin da suke ciki na girma. Amma duk da haka ba su taɓa jin cewan su bar sallah ko da so ɗaya ba. Kullum in ka fito, in kana son ganin sa ma yanzu sai dai ka je ka gan shi ya fito sallah.
To saboda me wasu kawai saboda sun raina shari'ar manzo Allah, sun raina Allah da manzo Allah, sai zo su fake da ɗariƙa kawai su dinga yi wa mutane barna. To wannan abun muna kai karan su gurin Allah, kuma wannan jawabin muna yi dan mu barrantar da kanmu a gurin Allah. A lura, ba muna yi wai dan wani makiyi ya gamsu ba. Kai in ka so ka gamsu, in ka zo kar ka gamsu, ba ruwanmu da kai, ba dan kai muke yi ba. A muna yi dan haka muke kawai. Mun gaya maka yadda muke. Kuma wallahi a Najeriya tana da yanci fa, inda bautan Shehu Ibrahim muke zamu ji tsoron bauta masa ne? Akwai wanda zai ce kar mu bauta mai inda shi muke yi? Inda bautan manzo Allah muke zamu ji tsoron yi ne? Amma Shehu Ibrahim bawa ne, bai kai mu bauta masa ba. Sayyidina Rasulullahi bawa ne, ba a bauta masa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka muka tsaya aka haka. In ka ji mun fito muna irin wannan maganan, kar ka rudu. Oh, kaza ba dan kai muke ba, muna yi ne dan da gaske mu tara yan uwa wanda muke ganin sun zarme mu jawo su. Kai in Allah ya yi ka gane, oho, in baka gane ba Allah bai dora mana sai ka gane ba. Yawa, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al'azab al-akbar. Kuma dama walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a aba anta tukurun nasa ta yakunu mu'minin. Dan wasu suka rudin sun jana wannan magana, ai gwanda ku a ba dan kai muke yi ba, muna yi saboda Allah, li wajhillah kawai. Haka aqidan mu take muke bayyanawa. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu gane, albarkan manzo Allah.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يامركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allahu akbar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu kulu min ma fil ardi halalan tayyiba. Ya ku bayina mutane, ku ci min ma fil ardi, daga abin da na azurta ku da shi a doron ƙasa, halalan, ku ci halal ɗinsa, ɗayyiban, wanda yake mai tsarki. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku bi plan na shaidan, yanda shaidan yayi plan plan ya tsara muku abubuwa, tsare-tsaren shaidan, kar ku bi shi. Innahu, domin lallai shi shaidan, lakum aduwwun mubin, babban abokin gaban ku ne. Inna ma ya'murukum, lallai shaidan yana umartan ku bisu'i, da mummunan aiki, wal fahsha'i, da yawan aikata alfasha. Kuma burin shaidan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, ku dinga gaya wa Allah abin da ba ku sani ba, abin da ba ku sani ba ku ce wannan kishiyan Allah ne, wannan kishiyan kaza. Shaidan abin da yake so kenan. Allah ya ce to kar mu bi shi. To wannan aya, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, ta sauka ne cikin wasu kabilu, akwai Saqifa da Khuza'a da Bani Mudlij, sun haramta wa kansu waɗansu cin abubuwan dabbobi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane wanda kuka haramta wa kanku cin wannan dabbobin, kulu mimma fil ardi, duk abin da na ce muku a doron ƙasa halalan ɗayyiban, halal ne mai tsarki ne, to ku ci. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi wato plan irin na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shaytan babban abokin gaban ku ne wanda yake a fili. Inna ma ya'murukum bisu'i, lallai shaytan yana umartan ku da mummunan aiki, wal fasha'i, da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Kuma kullum burin shaytan yaga kuna faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba, domin Allah yana da wuyan sha'ani. Sai ka ɗauka abu kana gaya wa Allah kaza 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 da sauransu, kuma sai wannan abin sai ya zamanto shirka. Allah ya tsare mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo cikin hadisin Iyad bin Hammad daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa inna kulla malin manahatuhu ibadi fa huwa lahu. Allah ya ce duk dukiya da na bawa bayina, arziki da na musu, to wannan nasu ne, halalun, kuma ya zamanto musu halal. Wa inni khalaqtu ibadi, Allah ya ce na halicci bayina hunafa, a waɗanda suna kan daidai, suna bin tafarki miƙaƙƙe saboda fitara. Faja'atuhum shayatin, sai shaidan ta zo wa bayina, suka zo wa bayina, fajitalahum an dinihim, ko fajitalathum an dinihim, suka zargo su, suka raba su da addinin su. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahu, shaidanu suka dinga haramta wa bayina wato abinda na dinga halatta musu. Ma'ana dai duk abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta maka, wannan ba laifi ka ci wannan abin, abinda kuma aka haramta maka to wannan kuma an hana ka, sai ka tsaya a kansa. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce talautu hadhihi al-aya inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ina zaune Sai na karanta wannan ayan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Faqama Sa'd bin Abi Waqqas, sai Sa'd bin Abi Waqqas ya miƙe, faqala sai ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ud'ullaha an yaj'alani mustajabat da'awa. Annabi ka roƙa min Allah ya maida ni mustajabat da'awa, wanda addu'ansa kullum ake karɓa, ina yin addu'a Allah ya karɓa addu'a na. Faqala sai manzo Allah ya ce ya Sa'adu, to ya Sa'adu zan baka shawara in kana son addu'ar ka ta dinga karbuwa ko da yaushe. Annabi ya ce a ɗibin maɗa a maka, ka zamanto abincinka ka tsarkake shi, abinci mai tsarki zaka dinga ci, ta kun mustajabar da'awa, zaka zamanto wanda Allah yake karɓan addu'ansa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da tsarkin ran da wato tsarkin wato ubangijin da ran manzo Allah yake wajensa. Innar rajula, zaka iya samun mutum la yaqzifu luqmatal haram fi jawfihi, ya ɗauki loma ɗaya na haramun ya sa a cikin cikinsa, ma yutaqabbalu minhu 40 yawman, zai iya jawo mai ba za a karɓi addu'ansa ba ko ibadansa na tsawon kwana 40. Wa ayyuma abdin, duk wani bawa nabatat lamuhu min suhuti, wanda namansa ya ginu min suhuti daga cin a menene rashawa, war riba da cin riba, fannaru aulabihi, to wuta ita tafi cancanta da wannan tsokan. Allah ya tsare mu albarkan manzo Allah. Da Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, shedan abokin gaban mu ne. To wannan Allah yana tsoratar da mu ne saboda kar mu ba hanyar shedan. Sai sa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, shedan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu, kullun shedan yana kururuwa, yana so ya tara jama'a, ya kira mutanensa liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zamanto su ne mutanen wuta. Ya san zai shiga wuta saboda shi ya riga an tsine mai ko fakhruj min hafa innaka rajim ko wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Shi an riga an gama da shi, to burinsa kullun ya samu wanda su yi mai kwambai zuwa gurin wuta. To sai Allah yake tsoratar da mu cewan afatattakhizuna huwa dhurriyyatahu awliya, yanzu za ku riki shedan da shi da mutanensa su zamanto muku waliyai min duni, ku bar Allah. Wa hum lakum adu, bayan kun san shedan da mutanensa abokan gaban ku ne. Bisa lizalimin badala, tur da abin da azzalumai suka riƙa shine makwafin Allah, suka riki shedan da jama'ansa. Allah ya tsare mu albarka annabi.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nida'a summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Wa idza qila lahum, idan an ce wa kafiran Maka, manzo Allah ya kira su ya ce ku zo ku bi Allah, ku zo ku bi ni, ni annabin Allah ne. Ittabi'u ma anzalallahu, ga Qur'ani Allah ya saukar, ku zo ku bi wannan alqur'anin. Qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu ba abin da iyayenmu muka samu iyayenmu akai ne. Allah ya ce to awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, to su iyayen nasu ba su da hankalin da za su iya gane shari'a, su gane daidai su bi, da za ku ce ko da iyayenku ne in an ce su zo su bi Allah da manzo Allah, ya kamata su bi Allah da manzo Allah. Sai Allah ya ce wa masalil ladina kafaru, kaga misalin kafirai waɗanda suka kafircewa Allah, ka masalil ladhi yanqu bima la yasma'u, kaman wato mai kiwo ne a cikin daji idan ya tara dabbobi, mai kiwo idan ya tara dabbobi zaka ga yana musu haka, yana musu, yana kiransu, kai dabbobi ku zo ku zo. Wannan dabbobin za su gane me yake faɗa? Ai.
Ai ba za su gane ba. Su dai za su ji me yake faɗa, amma ba za su fahimta ba. To sai Allah ya ce to misalin kafiran nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman shine dabbobi ne a gaban annabi. Annabi wato yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nida'a. Wato manzan Allah yana musu magana amma ba sa gane maganan annabi, sai dai su ji maganan manzan Allah. Summun bukumun, waɗannan kafiran summun, wato ainihin su, wato me ake cewa ne da Hausa, bebaye ko bukumun ko summun bukumun umyun fa hum la yarjun, bebaye ne, kurame ne, kuma makafi ne, ba sa ji. To wannan summun bukumun umyun din yanda aka faɗe su a nan akhbar ne, akwai mubtadan su da ya gabata. Mubtadan su shine hum, sai aka share mubtadan, sai Allah ya kawo akhbar din, sai ya ce summun bukumun umyun fahum la yaqiluna, ba su da hankali. To irin wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin wata sura, yake cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, in ka ce musu ku zo ku ji ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasuli, ku zo gurin manzon Allah ya muku bayanin abin da Allah ya saukar, qalu, sai ka ji suna cewa hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, wato ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu akai. Dan haka aka samu riwaya daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce wannan ayan nazalat fi ta'ifatin min al-yahudi, ta sauka ne akan wasu Yahudawa da ahum Rasulullahi ila al-islami. Manzon Allah ya ce musu ku zo ku shiga musulunci. Faqalu, budan bakin su sai suka ce wa manzon Allah bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya. To don haka da gaske ne yan uwa, idan iyaye ba sa kan shiriya to ba a koyi da su, ba a koyi da su. Amma kuma in iyaye suna kan shiriya, su kuma ana koyi da su, ana son ka zauna a kansu. Gini ga ayar da muka karanta na Annabi Yaqub ɗin nan ko, wanda mata abuduna min ba'di Annabi Yaqub ko, suka ce qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilaha wahidan wa nanu lahu muslimun. Saboda iyayen Annabi Yaqub ya tambayi iyayensa, wani Allah za ku bauta? Sai suka ce za mu bauta wa Allahnka da Allahn iyayenka. To ashe kai ma idan iyayenka suna kan daidai, sabanin yanda wasu zaka ga sun zo, mutum ne fa ya zo ba kwana kwanan nan sai ka ji ya ce maka wai mu mun zo ko da iyayenmu sun yi ɗariƙa dole za mu sauka, ba addinin iyaye da kakanni muke yi ba. A'a, ta addinin iyayenka da kakannin wani irin addini? La ilaha illallah, istighfarin, salatin annabi, ƙaunar annabi, begen annabi, san annabi, san sahabban annabin, shine kake cewa ba za ka bi iyayenka ba, gwanda ka juya ka bi wani addini daban, sai dai ka yi wahabiyanci ko ka yi taimiyanci. Ai ba kyau irin wannan. Kullum abin da muke kira kai muke so wannan addinin na iyayenka ka tsaya irin shiriyan da 'ya'yan Annabi Yaquba suka yi, suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika. To mu ma muna nan akan addinin iyayenmu saboda mun ga sun bauta wa Allah, sun bi manzon Allah. Mu ma za mu bauta wa Allah irin yadda iyayenmu suka bauta wa Allah, za mu bi manzon Allah irin yadda iyayenmu suka bi manzon Allah, za mu so manzon Allah irin yadda iyayenmu suka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah akan kuma haka za mu mutu. Dan haka yan uwa, ba laifi ba ne in ka san iyayenka suna kan daidai ka tsaya akan daidai. Sai dai in iyaye suna kan kuskure, to wannan kuma ba abun kuskure ko, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, ba wanda ake masa biyayya a yi masa biyayya a ce shi za a bi a bar Allah Tabaraka wa ta'ala, duk girman sa Allah Tabaraka wa ta'ala ake bi. Da haka wannan ayat ta sauka kan Yahudawa ne. Da haka Allah yake faɗa cikin suratul An'ami, wallazina kazzabu bi ayatina summun bukumun umyun fiz zulumati man yasha illahu yudlilhu ko wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. To da haka Allah ya dacar da mu. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi faman ittara ghayra baghin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kulu ku ci da kulu ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku dinga godiya wa Allah akan ni'imomin da ya muku, in kuntum iyyahu ta'buduna, in da gaske Allah tabaraka wa ta'ala kuke bautawa. Amma daga cikin abin da Allah ya halatta muku, to sai ya ware wasu abubuwa wanda waɗannan abubuwan haramun ne ya zamana mutum ya ci su, saboda ga nassin Alqur'ani Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku mushe. Duk yanda aka ga mushe haramun ne, mutum ba zai ci mushe ba. Waddama, da jini, jini haramun ne, Allah ya haramta shi. Wala hamal khinziri, da naman alade, Allah ya haramta shi. Wa ma uhilla bihi li ghairillahi, da abinda da za a yanka shi sai aka kira sunan wani abu ba Allah ba, sai aka kira sunan wani abu ba Allah ba. Amma sai Allah kuma saboda rahamarsa da tausayinsa sai ya kawo sharaɗi, sai ya ce fa man turra ghaira bagin wala adin, duk wanda ya shiga halin matsuwa, ka shiga cikin halin matsatsi, to waɗannan abubuwan da duk muka ce mun haramta, da mushe, da jini, da naman alade, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, fa man turra ghaira bagin, ka shiga halin matsuwa ya zama na kai ba zalunci za ka yi ba, wala adin, ba za ka ƙetare iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi in ka ci, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne. Ma'ana yanzu kai ne sai ka tafi wani gari, a ce ka je Abeokuta ko ka je Neja Delta ko ka je wani guri, sai ka je ko kuma ka shiga wani hali, halin da ka shiga ɗin nan kana jin yunwa, amma a wajen abincin da ka je ci gaba ɗaya babu wato abinci da musulunci ya halatta maka, ka tarar sai mushe ko sai naman alade, to ya za ka yi? Kuma in baka ci ba za ka mutu. Shari'ar musulunci ta fi son rayuwanka, sai ta ce maka ka ci. In ka ci ma har a ce maka ka yi guziri. Idan ka yi guziri, in ka zo garin da ka samu abinci komai a wadace, to shikenan sai ka ajiye, ya zama haramun a kanka. Kai ko giya ce, in ka je kana jin kishin ruwa, ga giya, amma in baka sha ba za ka mutu, sai ka kwankwada, ba laifi. Sai ka kwankwada, ba laifi ka sha. Shari'a ta baka dama, amma fa sai in fa mani durra, kana cikin halin matsatsi, halin haƙula'i, ka rasa yanda za ka yi, ita yanda in baka ci ba za ka mutu. Wannan magana kwanaki ta yi ta da ƙura, an samu Professor Ibrahim Makari ya yi wata magana irin wannan, yana wani abu makamancin wannan hali da mutane suke shiga, sai yake kawowa ya ce malamai sun ce mace idan ta rasa yanda za ta yi, ga shiga mutuwa ya din faro ta karara, ba yanda za ta yi ko ta wani irin hanya, hanya ta ko ta ina ya toshe mata, amma aka ce mata sai ta yi zina sannan ta ci abinci don ta rayu, aka ce shari'a ya halatta mata. To aka yi ta cece ku ce, amma dai alhamdulillah wasu daga cikin hatta waɗanda ba ma 'yan tafiyan namu ba, ba ma ahlul lahi masoya annabi ba, su ma sun fahimce shi kuma sun yi masa adalci a kai. Wasu kuma suka yi ta hayaniya, sai ka ga mutum ya faɗi magana ana ta jujjuyawa. Yadda zina yake haramun, haka cin naman alade yake haramun. Amma Allah ya ce in ka shiga halin matsatsi ta yadda baka da wani mafita, to sai ka ci. Haka jini yake haramun, haka a mushe yake haramun. Amma a nan a ayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce lamul khinziri, naman alade. To in an ce naman alade, fatan alade za a ci kenan, za ka yi ganda da shi. To ala ayyi halin abin da suka faɗa, suka ce ba a cin alade, amma akwai abin da ake yi, kamar za ka iya yin amfani da gashin alade in an yi dabginsa an jeme shi, ana iya yin amfani da shi ko don zuba wani abu ko don tattara wani abu, amma ba don a ci ba, ba don a ci ba, iya fatan. Saboda malamai sun tattauna anan, suka ce Allah cewa yi lahabul khindiri, to ya shiga kuma daga cikin lahabul khindiri hatta kitsan alade haramun ne, da duk wani abin da ya fita daga jikin naman haramun ne. Amma fatan suka ce idan an jeme shi, wasu malamai sun tafi ana iya yin amfani da shi. Sannan a wannan ayan za ku ga Allah ya ce mushe haramun ne, jini haramun ne. To manzo Allah kuma ya yi akwai abin da ake ce mishi amun amma maksusun. Aya ce za ta zo a faɗaɗe, manzo Allah sai zo ya ƙayyade. Manzo Allah ya ƙayyade a hadisin sa, ya ce uhilla lana maitatani wa damani, kamar yadda al-Imam Ahmad ya fitar. Manzo Allah ya ce an halatta mana mushe guda biyu da jini guda biyu. Wanne ne mushe guda biyu da aka halatta mana? Da kifi da fara.
Da kifi da fara, kaga annabi ya ce an halatta mana kifi, ko da mushen kifi ka gani kawai ka ɗauka ka ci, ba sai ka yanka ba. Haka fara in ka ga mushen ta in kana iya ci ka ɗauka ka ci. Sannan wada mani an halatta mana jini guda biyu. Wasu jini aka halatta mana? Da hanta da huhu, ko da hanta da menene? Saifa. Sai duk ɗaya ne ko huhu daban ko duk daban-daban ne? Daban-daban. To shikenan, da hanta da saifa. To wannan shine jini biyu da aka halatta mana. Da haka Allah ma yake faɗa cewa a wata aya, uhilla lakum saidul bahari, an halatta muku saidul bahari, abinda kuka farauto shi a cikin ruwa. Malamai sun ce duk abin da yake cikin ruwa, wasu malamai sun tafi kowane iri ne kawai an halatta maka in ka kama ka ci. Wasu kuma suka ce a da ya tsaya dai akan yanda Allah Tabaraka wa ta'ala da manzo Allah suka tsayar da mu. Sannan manzo Allah ya ce huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, ruwan kogi ruwa ne mai tsarki. In ka zo kana so zaka yi alola, ga ruwa yana gudana, ba laifi zaka iya yin alola da shi. Sannan kuma alhillu maitatuhu, mushen cikin sama kuma halal ne. To wannan ayar tana ɗaya daga cikin abin da ban gane ba. Akwai wanda suka rubuto tambaya jiya ka turo min, wasu sun rubuto cewan a yana tambayan menene wanda ba su yadda da shin mutum zai iya yin addini da Qur'ani kawai bai yadda da hadisin annabi ba. To ni ban sani ba, yanzu wanda ba su yadda da alqur'ani, wanda ba su yadda da hadisin annabi ba, yan Kala Kato, ya za su yi da wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wala mal khinzir? Allah ya ce ya haramta muku da mushe da jini. To wajen jinin nan in sun ci hanta sun ci jini, kuma Qur'ani bai ware ya ce badda hanta ba. Shi kawai Qur'ani ya ce jini haramun ne. Qur'ani bai ware ya ce badda hanta. Kaga in sun ci hanta sun ci jini. To muna son, ni dai ban sani ba, a da gaske ba sa cin hantan? Sannan abu na biyu, kifi, in an samu kifi yayi mushe, shi ma bayan da Alkur'ani ya ce mushe badda kifi, hadisi ne ya zo ya ce badda kifi. To tambaye shi ne, shin su ma yanzu idan sun zo an samu kifi, idan sun samu kifi za su ci ko ba za su ci ba? In sun ci sun yi aiki da hadisi, idan kuma ba su ci ba to ba mu sani ba, Alkur'ani bai ware ba. Da haka ya kamata yan uwa a gane ba yanda za a yi mutum ya wadatu ya yadda ya ce wai kawai shi Alkur'ani ya ishe shi. Babu shakka abin da ake iskali da shi, dukkanmu nan kowa, ku zauna da Allah ku daina surutu, kowa yana da, ka zauna, kowa yana da wato abin da ya yi imani da shi. Kamar ni yanzu da mu da ku gaba ɗaya, duk yanda muka rayu akwai magana, ka san nayi magana, ka san nayi zance, ka san nayi aiki. To manzon Allah dole akwai maganganunsa, tunda ya rayu da sahabbansa, akwai aikinsa. Kai yanzu ka yadda akwai maganganu da za a naɗa naka ko bayan shekara 10 za a dinga cewa gashi nan a social media ya ce kaza, amma manzon Allah ne kuma za a ce bai da maganganu? Kaga wannan abun bai kama hankali ba, bai kama hankali ba. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da maganganu, manzo Allah kuma maganganunsa sun tabbata. Sai yasa akwai hanya biyu, akwai maqamus subuti. Maqamus subuti wannan la khilaf, da gaske ne manzo Allah yana da hadisai. Maqamul isbati kuma ka tabbatar da abin da aka ce na annabi ne ya tabbata. To shi kuma wannan shine karatun mustalahul hadisi. Sai sa malamai zaka ga suke kawo mana hadisi su ce wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. Da haka yan uwa, kasantuwan aqidan cewa babu hadisin manzo Allah ba gaskiya ba ne. Ni dai ban sani ba, amma ya kamata wata ranar na samu dan kalakata in tambaye shi, kuna cin hanta? Dan ci to annabi ya ce, Qur'ani ya ce kar a ci jini, annabi ne ya ce a ci, kai kuma baka yarda da maganan annabi ba. Eh to ka san wai duka wai ka bar su a taslimi jadali, mutum ya ce ya yarda da Qur'ani, kuma hanyar da Qur'ani ya zo, hanyar da hadisi ya zo, hanyar ta nan Qur'ani ya zo. Yanda dai aka ce maka wane wane ya ce kaji ya zo tawatur, ya ka Alqur'ani shi ma ya zo. Kawai sai dai ka ce baka yadda da musulunci ba gaba ɗaya, baka yadda da shi ba. Amma mustahil aqalan ka ce wai ka yadda da Qur'ani amma baka yadda da hadisi ba, wannan ya zama shirme, wauta kawai kake. In an kalle ka ma dariya za a maka. Allah ya sauƙi, Allah ya ganar da mu. Bari mu amsa tambayoyi kaɗan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar makalla, wannan yace salam, fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta shine, mahaifiyata ce ban faɗi magana ba sai ta ce na ce kaza kaza kaza, har ta faɗi mummunan magana a kaina, ni kuma wallahi ban faɗa ba.
To yanzu kana so mu ba mahaifiyanka laifi ne kai mu yabe ka? Dan uwa, wannan maganar da kai ita kanta in an lura da ita akwai rashin ladabi, kai haƙuri. Akwai rashin ladabi. Misali kana kawo ƙaran mahaifiyanka kenan. In kana neman mu baka shawara ne, ka je ka yi mata biyayya kawai. Wa abudullah wala tushrik bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Abinda Allah ya faɗa kenan. Bayan ka bauta Allah kar ka mai shirka, wa bil walidaini ihsana, iyaye ka kyautata musu. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanarhuma. Uff, ka san ma'anan uff? Haka uff da baki Allah ya ce kar ka faɗa mata.
Wala tanharhuma, kar ka yi mata tsawa, ballantana ka kawo karanta gurin tafsiri. Wa qul lahumu qawlan karima, ta faɗi magana ta ce kayi, ka same ta ka ce kar ba ma jayayya, kayi to ki yi haƙuri, in Allah yadda ba zan ƙara ba. Kar ma ka tsaya kana cewa wallahi ban yi ba, wallahi duk shedan ne. Ka ce to in Allah yadda na tuba, ki min faɗa, ba zan ƙara ba. Ba wasa da mahaifiya dan uwa. A komai bin su ake banda abu ɗaya in za a saba wa Allah. In sun umarce ka da sabon Allah ba za ka bi su ba, amma a komai bin su ake yi. Da haka dan uwa ka bi mahaifiyarka, ka yi ta mata biyayya, ko me ta saka, ko cewa ta yi ka dinga goya ta kullum, ka goye ta, kar ka damu.
Sai wannan kuma ka riga da ka amsa shi maganan hadisi ɗin nan.
Yawa, tsallake shi.
Na'am, sai wannan ya ce salam malam, ya halatta mutum ya ci bashi yayi kyauta?
Ya halatta ka ci bashi ka yi kyauta. To wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, amma dai manzo Allah yana yi, annabi yana yi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin bashi yayi kyauta. Akwai lokacin da ya zo manzo Allah yana zaune, sai wani ya zo wajen manzo Allah ya ce Rasulullahi, ina son, ina da bukatu, zan dan yi auren ya'ya da kaza. Manzo Allah sai ya ce ibta alayya, je ka ci bashi zan biya. Manzo Allah yana cin bashi yayi kyauta. Amma shi annabi abin da yasa yake yin haka, shi manzo Allah a ka'idan dictionary kalmominsa babu la, bai taba cewa a'a ba. Annabi baya cewa a'a. Shi yanda yake in ka zo ka ce annabi akwai, bai taba cewa babu ba. Annabi baya cewa babu, kullun eh akwai ne. To kai kuma kaga da ni da kai ba haka ba ne. In ka ci bashin kayi kyautan ba laifi ba ne in har zaka biya, amma dai mafi aula ka yi haƙuri mana, kai ma ka kawai ka biya wa kanka buƙata. Manzo Allah ne yake da wannan mukamin, ma qala la qaddu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudi kanat la ahu na amu. Manzo Allah bai taba cewa la ba. In ka ce annabi akwai sai ce maka eh. In ka ji annabi ya ce la, a guri ɗaya annabi yake cewa la, in ya zo wajen tashahhudi, ashhadu an la ilaha illallah, zai korewa Allah kishiya, to nan zai ce la, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Amma annabi kana da kaza ko babu, sai ce eh akwai kawai, kuma Allah zai kawo, sai ce maka je ka ci bashi zan biya. To da haka dai cin bashi ka yi kyauta ba laifi ba ne an ba za ka takura ba.
Na'am, akan kalla sai wannan ya ce malam, misali ina da buƙatar wani abu a gurinka, zan iya ce maka ka bani don Allah don annabi? Na ji wani malami yana cewa ba a cewa a bayar da abu don Allah don annabi, sai dai don Allah kawai.
Wannan yana ɗaya daga cikin wautan da take damun mutane da sunan tauhidi. Wai kaga mutum, da Allah zan tambaye ku, dukkan mu nan musulmai ne, ba Allah ba ne ya ba mu wannan musuluncin? Dan wa Allah ya samu muka zama musulmi? Yanzu Allah ya ba kai, ba ka yadda kai yanzu bawan Allah ba ne, ka yadda shine ubangijin ka, ma'ana Allah ya baka kanshi, ka yadda shine ubangiji, kai ne bawa. Dan wa Allah ya maka haka? Ba dan manzo Allah ba ne. Akwai ma abin da Allah yake yi ba dan annabi ba ne. Mutane kuna bata wa kanku lokaci, ku daina damun kanku. Komai ka gani na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na Allah ne. Da Allah ku ba mutane su daina irin wannan. In ka je wajen muna zagagari wata rana a nan bakin kura ƙofar gidan Shu Aminu, shikenan muna tsaye wani mai bara ya zo, a bani dan Allah, a bani. Ka shigo cikin masoya annabi, ba wanda ya kula shi. Ba wai Allah bai kai a bashi ba ne, amma shi Allah sallah ma in zaka yi mai baya karɓa sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul, sai ya ka tsargo annabi. To kuma ni ne kawai zaka zo kana ce min dan Allah dan Allah in baka, he na ganka tare da Allah da annabi, saboda baka san Allah ba, ban san Allah ba sai ta nan annabi. Da haka watul buyuta min abwabiha, ka zo min da Allah ta hannun wanda ya nuna maka Allah, ya nuna min Allah, shine annabi. Da haka ya gama yi dan Allah, sai wani ya kira shi ya ce zo kai, barin baka shawara, in ka je ka dinga cewa a bani saboda Allah da annabi. Wallahi da ya faɗa haka, kafin ka ce meye kawai malam kuɗin hajji ya cika roban shi, yana turawa a nan, yana sawa a nan, yana sawa a nan. Allah yana yin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana lokacin da aka yi yaƙin Hawazin, bayan an yi yaƙin Hawazin an gama, sai mutanen Hawazin sai suka zo, sai suka ce manzo Allah, tunda yanzu ka mun yadda mun musulunta, ka ba mu ƴaƴanmu da ka riƙe a mazaunin bayi da dukiyanmu. Manzo Allah ya ce musu na riga na raba dukiyanku, inna asdaqal kalami ilayya, inna habbal kalami ilayya asdaquhu. In ƴaƴanku kuke so zan kira sahabbai na su sake muku ƴaƴanku, in kuma dukiya ne ku yi haƙuri ku zaɓi ɗaya. Suka ce a ba su ƴaƴansu. To da suka ce a ba su ƴaƴansu, manzo Allah sai ya kira sahabbai sai ya ce to ga waɗannan sun zo muku, ƴan uwanku ne musulmai, sun musulunta, amma ‘'ya'yansu da kuka riƙe a mazaunin bayi ni dai nawa na sake, wanda kuma ya ce ba zai sake ba zai bayar da ‘'ya'yan ba ya bayar, za mu nemi kuɗi mun saya za mu bayar masa. Da haka sahabbai gaba ɗayansu sai suka ce ya Rasulullahi, gaba ɗaya mun bar su, taraknahum, mun ƙyale su, li ajili rasulillahi, saboda annabi.
Mutum ne za a yanta shi, aka ce an yanta shi saboda annabi. Kai kuma ka zo kana cewa wai ba a cewa dan annabi. Sannan a wannan gurin bayan an gama yaƙin, manzo Allah ya raba ganima, mutanen Madina sai suka ɗan ji haushi saboda sun ga manzo Allah ya ɗibi dukiyan kusan ya ba mutanen Makka. Da suka ji haushi sai manzo Allah ya kira su. Annabi sai ya gaya musu wani abu, sai ya ce musu alam takunu dullalan fa hadakumullahu bi, ba ku zaman tobatattu ba saboda ni Allah ya shirye ku. Wa kuntum alatan, ba ku zamanto talakawa ba, fa agnakumullahu bi, saboda ni Allah ya azurta ku. Wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto a rarrabe ba, fa allafa baina qulubikum bi, saboda ni Allah ya dinke tsakaninku. Ya annabi yana cewa saboda shi Allah yake, kai kuma kana cewa ba za a ce a yi saboda annabi ba. Da Allah kuma an zo an ce maka kai katan makiyin annabi ne, ka ce an maka sharri. Kawai kai makiyin annabi ne, baka san annabi, ka je baka san annabi. Amma Allah dan annabi yake yi, dan annabi yake. Kuma ga Qur'ani karara azaba Allah ya ce wa ma kana, bari mu maka fasara yan gwari gwari, kar ka ce fasara yan dariƙa. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yu'azzibahum, zai azabtar da mutane, wa anta fihim, annabi in kana cikin su. Allah baya azabtar da mutane. Dan wa Allah ya ɗauki azaban?
Don annabi.
Dan annabi. Kawai mutane kaga wai sun zo ba a cewa, na ma za ka gansu suna nan suna kan mimbari, ba a cewa dan Allah dan annabi shirka ne, ƙarya ne, tauhidi ne. Ka ce dan Allah dan annabi a baka, ka faɗa Allah baya yi sai dan annabi, bai taɓa yi ba sai dan annabi. Allah baya yi sai dan annabi. Ku ce dan Allah dan annabi. Idan ka ce shirka ne, a hankalce ma mutanen nan da suna da hankali. Allah ba alqur'ani ya ce adiullahu, ku ba Allah. Da Allah me bin Allah? Babun Allah tabaraka wa ta'ala ka bi shi shine kar ka yi masa shirka da kowa ba. Sai ce wa adi'ur rasula, ku bi annabi. Dan Allah in kana da hankali daga nan abu Allah abu annabi bai zamo shirka ba, sai cewa a bani dan Allah dan annabi ne zai zama shirka. Mutane kawai ku zama na kawai kiyayya annabi ta muku yawa, ta toshe zuciyanku, ba ku da wani hari kullun sai gashi dai ya ishe mu ishara, kun gani gashi nan wannan ya gama guje-gujen shi, ba na son taimako annabi ba, gashi yanzu ba kowa ba gwamna, kuma gwamnan ma baraza kai dan ka san gwamna dai ba niyan kama shi yake yi ba, amma hijiran dole tafsiri he dai a sa shi wai huɗu ba ranar juma'a, wai a sa ka dan dole kamar maita he ka riƙe sifika, wai a sa shi wai ranar juma'a ana huɗu ban juma'a, wai sai a sa shi ta waya wai yana huɗu ban juma'a. Wani irin musiba ne haka. Ka so annabi ka dawo wannan hijiran da kai gudun fanfalakin nan da kai za ta kare. Ka so annabi kawai, ka girmama annabi. Amma duk wanda ya ce wallahi, kuma haka ne, duk wanda ya ce ba ya son taimako annabi ƙarshen sa kenan. Kuma wallahi sai yasa muka gaya musu, ai mun gaya wa salafawan tuntunin, mun gaya muku duk wanda ya shigo ya ce zai taimake shi, shi ma sai Allah ya kunyata shi. Saboda ba dalilin da zai ce baya son taimakon annabi, kai kuma kai ne dan na iya ka zo zaka taimake shi, sai Allah ya kunyata ka. Kuma hakan Allah ya yi, suka zo garin nan wai sun zo a fitar da shi a prison, ba su bar garin ba, suna tare da gwamna suna kallo. Yawo mimbari ya ce da kuka zo Allah ya isa. Wannan shine ya ba annabi ba wasa ba ne. Malam mu riƙe annabi kawai, ka riƙe annabi, wannan shine maganan gaskiya.
Dan dabbobi ma Allah ne. Na'am.
Eh wai malam Bayaki ya ce hadisin da muka karanta jiya ba, yanda manzo Allah ya faɗa ya ce laifin ku yayi yawa, walaulal bahaimi lam tumtaru, da ba dan dabbobi ba ma da ba muku ruwa ba. To raƙumi da rago da akuya ma Allah yana mun dan shi. Ka yi haƙuri. Haka annabi ne ya faɗa, walaulal bahaimu lam tumtaru, da ba dan dabbobi ma ba da ba zan muku ruwa ba. Allah ya mun dan akuya, ya mun dan raƙumi, ya mun dan kaza, ya mun dan kaza, amma kuma dan annabi ne ba zai mun ba. Sai yasa ya ga wani ya kawo ƙasar din malamin su ne yana yawo, duk wanda ya ce Allah ya yi masa dan annabi arne ne, kafiri ne, haka ya faɗa. A gaba kuma sai ya motsa ya ce amma za ka iya yanka kaza sai ka ce Allah ka yi min dan jinin kazan nan. Tabi. Allah ya sauke, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu.
Sai wannan akram kallah rubutun shi da yawa, abin da ya kunsa dai shine wai ya kwanta ne yayi bacci har ƙarfe 8 bai yi sallan asuba ba, to wai zai rama sallan koko?
In ana bin ka bashi ba za ka biya ba? Za ka biya kai, za ka biya, za ka rama sallah, kuma ka yi babban laifi. In misali baccin ya kwashe ka ba da sanin ka ba ne, to wannan baka da komai a gurin Allah, saboda manzo Allah ya ce an ɗauke wa mai bacci alƙalami har sai ya farka. Baka da laifi in baccin ne ya kwashe ka. Kana tashi sai kai maza maza ka yi alola, ka yi sallan asuba ka biya, sannan kuma ka yi istighfari, za ka biya. Amma za ku ji su suna faɗa cewa wai in kai sallah ma wani sa'in ba in ka bacce da sallah ma ba sai ka biya ba, ba sai wasu su suna faɗa, amma kuskure ne, mutum zai biya.
Na'am.
Allah, sai tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ya ce salam malam, ina da tambaya. Yau shekara 5 da yin aure na, amma ban taɓa yin sati ɗaya da lafiya ba. Tunda na yi aure kullum ina cikin matsala. In dai na kwanta a ɗakin matata to ba zan fito lafiya ba, kullum sai na yi rashin lafiya. Wai wani shawari malam zai bashi?
Shawarin da zan bashi na farko, shawari biyu ne zuwa uku. Na farko, ka daina yadda da abin nan, abin da ake cewa superstition, camfi. Wannan camfi ne, akwai camfi tunda na ya aure. A me ya ganar da kai tunda ka yi aure? Allah ba zai jarrabi, Allah ba ya jarraba masu aure ne. Da sai ya zamana duk wanda bai da lafiya shikenan kawai sai ya zamana ya aure ne ya jawo mai. Wani ma yana yin auren a ranan zai mutu, sai ya zamana auren ne ya jawo mai. Kaga ba haka ba ne. Da haka dai rashin lafiya Allah ya jarrabe ka da shi, na farko Allah ya baka lafiya. Kar ka alakanta abin da tunda kai aure ko in ka shiga ɗakin matan. Kai dai kawai kana son ka ƙara mata kishiya ka ƙara, ba ya kayi wani abin nan ba, je ƙara mata kishiyanka kawai, ka ƙara mata in kana son ƙara mata kishiya. In Allah ya jarrabe ka, kayi addu'a, kayi addu'a, kayi addu'a. Musamman ka ce in zaka kwanta to a dinga karanta, in kana da hali ka dinga karanta suratul baqara gaba ɗayanta, ko da kullum. Manzo Allah ya ce ita suratul baqara in ana karanta ta aljanu ba sa zama a gurin da ake karanta ta. In ma wani abu ne kai ta roƙon Allah, Allah zai yaye maka. Amma kar ka alakanta abin da auren ka, ballantana watakila matanka bata da haƙƙi ka cutar da ita. Kawai dai ka Allah ya ɗora maka larura, to shi da ya ɗora maka ɗin kuma shi zai yaye maka. Wa yan saska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya jarrabe ka da wani cuta ba mai yaye maka sai shi, ka roƙe shi zai yaye maka, amma bai da alaka da auren ka gaskiya.
Akramakallah, sai mai tambaya na ƙarshe yana cewa akramakallahu, wallahi na yi sabon aure ne kuma harshe ɗin ya rinjaye ni a cikin Ramadana ya sadu da iyalinsa. Wai ya zai?
A ka san ana kalawa shedan, ba shedan ba ne, wallahi ba shedan ba ne, ana kalawa shedan. Kai sabon aure shedan ya rinjaye ka, a zuciyarka dai kun san wato al-Imam al-Busiri yana faɗa a cikin a burdansa ko yana cewa wala tudi minhuma khasman wala hakaman wa anta ta'rifu kaidal khasmi. Sannan ya ce wato kar ka bi son zuciya, kar ka bi shedan. Wa khalifin nafsa wa shaydana wa asihima wa in huma mahadakan nusha fattahimi. Haka Imam al-Busiri ya faɗa, abubuwan da suke batar da mutane abu biyu ne, da zuciya da shedan. To kuma ku sani sharrin zuciya ya fi sharrin shedan. So da yawa mukan bata da zuciyarmu ne amma ya mu ɗauka shedan ne. Abin da yasa bari ku ji, malamai sun bayar hanyar da ake gane sabo na zuciya ne ko sabo na shedan ne. Duk saban da kaga misali yanzu sabo ne sai kaga kana jin zuciyanka yana maka waswasi, ga babban sabo sai ka ce wallahi ba zan yi ba, sai ka ji zuciyar tana dawo maka tana ce maka a to tun daga babban sabo yi ƙaramin kawai, ko da ƙaramin dai ka yi ka saba wa Allah. To wannan shedan ne, shegen ne. Shi burinsa ko ta wani hanya, ko ta ƙaramin hanya ko ta babban hanya ka saba wa Allah. Amma in ka ji sabo ƙwaya ɗaya ya tsaya a zuciyanka, shi shi kadai kake so ka yi, to ba shedan ba ne, zuciyanka ne. Da haka irin waɗannan abubuwan a daina laƙawa shedan wasu abubuwan. Shedan ya rinjaye ni, don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa kar ya ƙara rinjayen kaɗin. Amma me hukuncin ka? Azumi 60, azumi 60, ko ka yanta baiwa ko kuma ka ciyar da miskini 60. Wannan shine hukuncinka. Mutum yana azumi da gangan ya sadu da matansa, hukuncinsa kafara ya hau kansa, ko ya yanta baiwa na ɗaya kenan. In bai samu yanta baiwa ba, sai ƙa'ida na biyu wanda mai risala ya kawo, sai ka yi azumi 60, ɗaya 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 guda 60 a jere, azumin wata 2. Sannan in baka samu wannan ba kuma sai ka ciyar da miskini 60. Miskini 60 ɗin nan kuma ka ciyar da shi da irin abincin da mafi yawan mutanen garin suke ci, ba irin abincin da kai kake ci ba. Zai yi wa abincin da kake ci bai da kyau sosai, to ka nemi abincin da galiban shi ake ci a gari sai ka ciyar da shi. Ciyarwa da ake ka ɗebi ɗanyen abinci ma ka bashi, yanzu ba a ba da shawaran wannan. In za ka tsaya a gidanka ana girki mai kyau, sai ka tsaya a girki mai kyau, kira shi ka dinga bayarwa har mutum 60 ka ciyar. Wannan shine hukuncin ka, ɗayan abu ukun nan babu mafita akan wannan. Da haka Allah ya taimake mu, alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, albarkar sayyidina rasulullahi.
Kamar maganar da kai akan alƙalami ya tashi akan mai bacci da mahaukaci.
Alƙalami ya tashi akan mai bacci da mahaukaci da yaro, eh.
Yaro, to shi mahaukacin wanda ya kamar wanda ya shaye-shaye da gangan ya wasu abubuwa, shi wannan ba mahaukaci ba ne ai.
A ci shaye-shayen, ma'ana shaye-shayen ya haukace?
Ya haukace, shi alƙalami yana kansa ko?
A baya kansa.
Ai shari'a ba ta ce, saboda a lokacin da yake bayi hankalin, ko da ya je ya sha wani abin da gangancin da shaye-shayen ne, bala'i ne Allah ya jarrabe shi da shi, sai ya zo ya haukace. To a lokacin da yake wannan haukan, a sana'in haukan sannan, to bai da laifi, bai da laifi, ko me zai yi kuwa bai da laifi.
Shi bai da laifi.
Ai wannan ba a kotun Ubangiji ba ma, ta kotun duniya in ka je bai da laifi, sai dai kawai laifinsa na shaye-shaye yana kansa, sannan kuma haukansa da ya haukace wannan ya riga ya yi, ba wani abu insha Allah. Na
Wani sallan tarawih ne muka yi, kwata-kwata sallama uku aka yi.
eh, akwai sallan tarawihi, ba yadda muka saba ba ne, bibbiyu ayi sallama, bibbiyu ayi sallama. Amma ban
Muka yi sallama, muka yi huɗu, muka yi sallama, sai muka yi uku, muka yi sallama.
haka ne yayi, ana yi ƙwarai, yayi ba matsala, yayi ya karam kalla, ana yi sosai yanda ke da haka.
Yayi.
Allah ya datar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau mun samu to tambaya.
Ana idan mutum na lazimi ne sai manta, sai sanda ya salatul fati, a bai yi salatul fati ba, ko kuma yana kuka bai yi salatul fati, sanda ya gama sannan sai ya tuna bai yi ba. Zai biya ne ko kuma gaba ɗaya kawai zai ci?
A zai biya, in ya biya sai ya istighfari 100 insha Allah. Da haka Allah ya datar da mu insha Allah. Again alwani
Wanda malam na ce irin masu yin bacci wanda aka ce bacci baya wanda yake bacci shi laifi baya kansa. Irin masu yin bacci dab da lokacin sallah kuma
masu yin bacci da lokacin ya san ga sallan ta zo, a to nan kaga ya sani ga sallan ta zo ya kwanta da gangan yayi, dama bai kwanta ba sai da zunubi, sai da yayi mayafi da zunubinsa.
ya su yi bacci kuma daga ya ce bari je kwanta.
Ka gane, ya da yayi mayafi da zunubinsa. Amma misali kai ne ka kwanta, ka tashi ƙarfe 3 ko ka yi suhur misali ƙarfe 4, sai ka ce to bari dan kishin gida kafin sallah asuba, lokacin sallah asuba bai yi ba, baka farka ba kawai sai ƙarfe 7:30 na safe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ma kaga baka kwanta lokacin bai yi ba ka kwanta, daga sai kai istighfari kai sallah, shikenan ba wani laifi a lokacin insha Allah. Allah ya dacar da mu insha Allah. Yau mun samu halartar Alhaji Rabiu, ɗaya daga cikin wanda suke ɗaukan nauyin wannan tafsiri namu a ƙarƙashin Wintil Khair Foundation. Allah ya saka da alkhairi, muna musu godiya. Kuma a nan muna ƙara jaddada godiyarmu, musamman kowa ya ga abin da aka yi wa 'yan ɗariƙa, wanda dukkan wani ɗan ɗariƙa ba na Bauchi ba, ba na Najeriya ba, ba na Afirka ba, ɗariƙar duk duniya gaba ɗaya. Masallaci da aka zo aka gina mana katafare na Maulan Mushe radiyallahu ta'ala anhu, wanda ƙarƙashin Alhaji Rabiu shi ya jagoranci abin, sannan shi kuma Alhaji Balawunti ya ɗauki nauyi tare da kulawan injiniyoyi irin su Profesa Haruna, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma su suke ɗaukar nauyin wannan tafsirin da nauyin tafsiri na malamai da yawa na ɗariƙa gaba ɗaya da na ma waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba gaba ɗaya, duk su suke ɗauka mana nauyi da alkhairai da suke yi da yawa a cikin Ramadana. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ninka arziki, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Zamu ba baban mu yi mana addu'a. Akram kallah, bismillah insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya karantar da mu a tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ƙoƙarin fahimtar da al'umma kan sha'anin addinin musulunci ta yake, tare da fatan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki duk abin da Sheikh ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.